Amarya za ta iya zuwa ita kaɗai, mu haɗa ta gaba ɗaya, mu ba ta renting ɗin kaya a kuɗi ƙalilan wanda ba zai ga da kuɗin aljihunta ba. Farko ni dai ni marainiya ce kuma talaka ce ni. Shi yasa a koda yaushe nake ƙaunar farin cikin talaka da maraya kamar ni. Wannan ne ya jawo hankalina na fara sana'ar ba da aron kayan amare da waɗanda ba amare ba domin farin cikin talakawa da kuma marayu 'yan uwana irina. Ni sunana Habiba Yusha'u wadda aka fi sani da Hajiyar Ladan, amma yanzu an fi kirana da Bibas Glam. Asali dai ni mai sana'ar kwalliya ce, amma yanzu na fi shahara akan sana'ar ba da aron kayan amare da waɗanda ba amare ba na zuwa yanzu. Idan aka yi la'akari yanzu a ƙasar Hausa, kusan sai na ce duk bikin da za a yi za ka ga amarya ta saka abu na ɗaurawa wanda ake cewa ashoke. Su ɗaya ake amfani da shi, hasali ma idan an wata bayan biki ta saka ta fita gari da shi, za a yi mata kamar kallon mahaukaciya. Wannan dalili ne ya sa muka fara wannan sana'a, duba da yanayin yadda rayuwa kuma ta canja, don taimako. Kusan sai in ce gaba ɗaya yanzu kaf kayan da amarya take sawa duk muna yin renting ɗinsu a lokaci guda ɗaya. Amarya za ta iya zuwa ita kaɗai, mu haɗa ta gaba ɗaya, mu ba ta renting ɗin kaya a kuɗi ƙalilan wanda ba zai ga da kuɗin aljihunta ba. Abin da zai faru wanda ba zan manta ba, akwai wani lokaci da ina zaune sai na yi wata baƙuwa da ita da 'ya'yanta guda biyu za ta yi musu aure. Babansu ya rasu tun irin ba su taso ba, sun je kasuwa su faɗi can su tashi can, sun haɗa wancan sun haɗa wancan, sun je siyan wancan, komai ya yi musu tsada. Sai a kasuwar sai ake ba su labarin cewa ba ku san Bibas Glam ba. Bayan sun zo wajena sai suke gaya min cewa suna son renting ɗin kayan amare ne, amma su biyu ne. Na ce eh, za su iya samun na mutum biyu. Ta ce komai da komai iri ɗaya, na ce duk za ku iya samu. Bayan na gama lissafa mata na ce wannan shine kuɗin ki, kawai sai ta kalle ni. Bayan ta kalle ni matan nan kawai sai na ga tana ƙwalla. Sai na ce menene baiwa Allah, sai hankali na irin sai ya tashi. Sai ta ce mun wallahi farin ciki ne ya cika min, shi yasa kika ga ina wannan kukan. Abin da lissafin da muka je aka yi a kasuwa na rasa yadda zan yi. Na faɗi can na tashi can, ga marayu ga shi abubuwa. Kawai sai na zo na ga na zo wajenki a kuɗi ƙalilan, a kuɗi ƙalilan kin gaya mun kuɗin nan, idan aka raba kuɗin nan kaso 10 bai fi kaso 2 wanda zan ba da ba. To wannan ne abin da ya ɗan sosa min zuciyata. Ta ce lallai kin tabbata da uwan marayun da ake gaya miki. Sai na ce sai ne dariya. Ta ce uwan marayu ko? Ta ce eh wallahi. Idan ka duba da yanayin yadda mu muke yin taimako, muke ba wa ɗan adam ya yi amfani da abu domin ya farin ciki, mu kuma wani zubin sai ya sosa mana rai. Misali ma ka yi alƙawari da mutum yau idan ka yi amfani da shi gobe ka dawo da shi, wani ma sai ya karɓa ya ba wani abu. Bayan ya ba wani aro wani kuma ya ajiye shi kawai ya ƙi dawowa da shi. Duk matakin da za mu ɗauka mun ɗauka, saboda za mu baka receipt, za mu karɓi address ɗinka, amma wani zubin sai ka kira lambar mutum ma ka ce ya kawo maka abu sai ya kashe. Amma waɗanda suke faranta min sun fi wanda suke gaskiya ɓata min rai, kuma suna ƙarfafa min gwiwa da addu'ar su ta alkhairi. Wannan ne ke ƙara sa nake ƙara ƙwarin gwiwa akan na ƙara wani abun ma kullum nake siyo sabo. Nake fitar da tsofaffi domin farin cikin ta. Matakin dai da muke ɗauka na farko, ba ma saka komai na kayan ba da hayan mu, ba ma sa shi a social media ko a page ɗinmu ba ma sa ba. Idan mutum ma ya mana magana ko a WhatsApp ya ce mu tura masa, za mu ce a'a, ya tako ya zo wajen inda muke, domin wannan sana'a sirri ne. Sannan muna ɗaukan mataki kamar ga ɗinki. Idan muka yi wa mutum ɗinki ya saka, to za mu canja yanayin ɗinkin wancan, mu canja gaba ɗaya yanayin yadda ɗinkin yake. Muna ƙoƙarin yin haka.
Duba kuma shi da ashoke dama ba dole ne a gane ba saboda muna da shi da yawa. Kusan kala muna da design kusan guda 10 duk kala ɗaya. To gaskiya ba a cika gane wannan ba. Shi ma kuma takalmi haka za ka ga muna da su da yawa. To kusan za a daɗe ma kafin a ƙara maimaita tunda mun tanadar wa mutane ga su nan da yawa yanda za su ishe su sosai in sha Allah. Gaskiya a yanzu bani da babban fatan da ya wuce a ce na buɗe katafaren waje a garin Kano. Na cika shi da kaya kuma wannan kayan gaba ɗaya na 'ya'ya irinmu ne, 'ya'yan talakawa ko marayu wanda za su zo asirinsu ya rufu ba tare da sun yi kukan maraici ko kukan ba su da abu ba. Ya zamana tunda al'ada ta zo da yanayin bikin nan su ma sun zo asirinsu ya rufu. Mun samo musu kaya na gaske masu kyau wanda za su je su yi bikinsu, su yi walwala, su yi farin ciki a kuɗi ƙalilan kuma su dawo mana da shi.